Wata magana kai mu wuce ta. Da Rahama Sadau zan yi wa wa'azi da nasiha. Ta yi wani aure da ya burge mutane. Wannan auren na Rahama Sadau ba a yi an wahalar da kai a cikinsa ba, an yi tsallake-tsallake. To fatan shine irin wa'annan wa'anda suke celebrity, duniya ta san su. Yanzu wani yana nan ya ɗana ido, wani ma addu'a zai ya ce zai ci kwanan nan za ta fito. Wannan baya da kyau. Da aka shawarar da zan baki, ki dage da addu'a. Sannan fim da kuke yi da abubuwan da kuke na mallakan maza a fim ku juya su, wannan ƙarya ne. Wannan yanzu aure za a yi, sai a haƙura abu miji. Ki iya ƙoƙarin ki, ki mutunta mijinki, ki kuma zauna da shi lafiya. Sannan ki ba mutane kunya, musamman mahaifinki. An ce bai fi 48 days da rasuwa ba, Allah ya ji kansa. Ɗaya daga cikin abin nan da kika yi akwai hankali a cikinsa, saboda da za ki fita, za ki je ina ne, za ki je ina ne a raɗin kanki, ƙarshen ta wani abu ya jawo ki a rubuta masa zunubi. Yanzu kuma kin samu wani namiji da ya killace ki, hakan zai zama alkhairi zuwa ga mahaifinki. To muna fatan Allah ya isar da wannan alkhairin. Amma ɗorewar haka shine ki wa mijinki biyayya ta ƙarshe, ki ba mutane kunya, ki darasta shi. Shi kuma mijin da ya aure ki, Allah ba shi ikon riƙe ki da amana da mutuntawa. Sannan ki dage da yi wa 'yan uwanki ragowar shawara cewa Allah ya sa su yi aure su zauna lafiya. Su kuma matan da suke ganin cewa an aure su ba za su yi wanke-wanke ba, kar su yi. Kaji wata ta faɗa ta ce ita ba za ta yi wanke-wanke ba. In ma ta yi ma wanke-wanke, ka sani ba wajibi ne, is just for love. Karki ha ba kwante fa kuke yi ko? Wai da namiji da mace, dan Allah waye kayan gwari ne? Wayan aka ajiye shi ya daɗe, ya nuna, ya nuna, ya nuna, zai riɓe. Har ki ce ba za ki, to ke wai da kike cewa ma ba za ki wanke wanke ba, asalin tambayar ke wace ce? Wa ma ya ce yana son ki zai aure ki da za ki ce ba za ki wanke wanke ba? To karki. Ka ji wai wanke wanke ya zama issue. In ba dan mutane da yawa ba su da lafiya ba, a al'ummar da ƙoƙari ake ma a samu a yi auren, ga samarin nan da yawa duka sun kasa aure saboda matsalolin rayuwa, babu kuɗi. Amma ke kin zo kina magana wai wanke wanke shine issue. Kawai ki wanke kwano, yar banza, in ka miki abinci ki ci, katuwa. Kawai ki dan wanke kwanon da zan cin da zaki ci shine wahala. Wanke kwano dole ne, wanke kwano a shari'ar musulunci dole ne. Ba kwano ba, har kayana ma sai kin saba, kin gurje, kin goge. To menene a ciki? Asma'u ba mun karanta da ku a nan ba? Yaya Sayyidina Abubakar, yayan na Aisha, kun tuno ta ko? Babar Abdullahi bin wa Zubair. Ɗanta Abdullahi bin Zubair sai da ya mulki duniya, khalifan musulmai ne a Madina. Ki ga irin ɗan da ta haifa, biyayyar aure ta. Ciyawa ta ce hannunta yana zugewa, haka take ciyawa ta ɗauko a kawo. Wata ran Annabi ya ganta sai da ya tausaya mata saboda irin wahalar da take sha. Kaga wannan matar Zubairu, waye Zubairu bin Awwam? Yana cikin hawariyu Rasulillah, yana cikin majiya ƙarfi, bodyguard ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Asma'u yar gidan wace ce? Yar gidan Sayyidina Abubakar, khalifan manzon Allah. Annabi yana barin duniya ba wanda ya hau kujerarsa sai mahaifinta. Ke waye mahaifinki? An banda kai matan zamanin nan sakarci yana shiga su. To dawo Fadima, yar manzon Allah, jinin manzon Allah, mai matsayi a duniya, mai matsayi a lahira, matar Sayyidina Ali na huɗu daga cikin khulafa ko, wanda duk duniya Allah ya yarda da shi, shine Sayyidina Ali. Manzon Allah da kansa ya ce zan ba da tuta ga wani mutum da Allah yake son sa, manzon Allah ma yake son sa, shi ma kuma yana son Allah da manzansa. Sako aka turo mala'ika fa guda ya zo ya bawa Annabi labarin nan. To matar wannan ‘yar Annabi Muhammad, ta fuskar aure mijinta shine Sayyidina Ali, ta fuskar uba Muhammadun Rasulullah shine babanta. Duk duniya akwai ya kamar Fatima? Aikin gida ya mata wahala, ta zo ta ce Annabi ina so ka ban baiwa. Annabi ya ce ke je kiki tasbihi kaza, ki karanta kaza, ba za a baki baiwa ba, ci gaba da biye da gidan miji. To ke kuma waye babanki da ba za ki wanke wanke ba?
Ai alfarma ce ma ku yi mana wanke-wanke. Alfarma ce ki mana wanke-wanke. Ai yau ki samu an aure ki ma za ki wanke-wanke, wallahi kin samu alfarma babba. Wanke-wanke, wanke kwano, in je in kawo shinkafa, taliya, ga matan yanzu da kwaɗayin tsiya. Ka ji wai magana pizza, pizza, kai wannan yarinya da kwaɗayin jaraba kike. Wai a gidansu tana cin pizza. Da haka in ta auri mutum kaga tana tunanin pizza, shawarma. To samari, wannan fa tana gaya muku ku nemi kuɗi kawai. To ni inda matsalar take, idan yanzu tsarin da wannan ta faɗa shi za a bi, to ni fa in ne kuɗi kuma ba zan auri irin ta ba, sai wacce ta fita ni ma zan ci. To kaga lamari ya lalace. Dan sai in ce sai yar gidan gwamna nake nema ko yar gidan shugaban ƙasa ko wani minista. Sai in ce ba zan auri yar fim ba, ta yi min kaɗan. Daga kakki wulaƙanta matsayinki a matsayinki na musulma. Kar ki ɗauko tunanin Yahudawa ki zo ki shigo da shi cikin addinin Musulunci. Yahudawa ma yanzu 50-50 ake, wallahi 50-50 suke yanzu. Su ma abubuwan da suka ɗauka ya zame musu masifa, baya suke dawowa, biyayya suke yi yanzu. Namiji fa ba wasa ba ne, ko ki yadda ko kar ki yadda, Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan. Wannan ko kin yadda ko biki yadda ba ne ba, lirrijali alaihin daraja. Allah ya ce namiji yana da ɗoriyar daraja sama da ya mace. To ana zuga su ne cewa what man can do, a woman can do even better. Ko kuma yarinya da ta ga cewa za ta iya speaking English shikenan, sai ta ga kowa ba ƙauye ne saboda tana yaren Tabukawa. In ka ce ta gaya ma zo in kashe ka da Larabci, ko jumla biyar bata sani ba, yaren Annabi Muhammad bata iya shi ba, amma tunda ta iya Turanci za ta ce pizza, shikenan ita ta hai ta ci qualifying. Da haka duk wanda zai aure ta sai mai siyo pizza. Allah ya shirye ki, ya yafe miki kurakuran ki, ya ganar da ke, ya fahimtar da ke. Wannan tunanin naku bai da kyau. Kin ga ki roki Allah ya baki miji na gari wanda za ku zauna lafiya. Ki roki Allah ya baki miji na gari wanda za ku zauna mai lafiya. Duk ki ajiye wannan burin, tsufa zaki, tsufa zaki tukub. Na baki shekara 20 a ɗauko hotonki a dawo da shi ki gan ya kika koma. Za ki sha mamaki. Ya ishe ku aya abin da ya faru da wata 'yan fim ɗin kwanan nan ko? Ko yanzu wannan ita kai mata maganan ma wanke wanke? Wallahi ba za ka yi mata ma magana wanke wanke ba, ta san cewa ba ma lissafin hankali ba ne ba. Haba malam, Allah dai ya sauke. Allah ya shirye ta. Hatta ya ja'ala Allahu lahu farajan, ko har sai Allah ya sanya masa mai buɗi, kai rayuwa da shi mai kyau, aw makharajan, ko Allah ya baka mafita. Wannan hadisin sahihul isnad, an fahimta ko? Babun da zai magana man hadda zuqaqan aw tariqan, man hadda zuqaqan aw tariqan, wanda ya nuna wa wani mutum lungu. Lafazin zuqaqan yana nufin mai lungu. Mutum ya zo sai ka nuna masa lungu kaza baya bullewa, amma idan ka bi kaza ka shiga lungu kaza za ka wuce. Ka shiryar da shi hanya, shine man hadda. Ina fatan binci wannan. Wanda ya shiryar da wani hanya, ya ce masa ga yanda lungun nan yake, ko kuma hanya, zuqaqan au tariqan, ko ya nuna masa lungu yanda zai shiga ya wuce, ko ya nuna masa hanya. حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا الفرازي قال حدثنا قنان بن عبد الله عن عبد الرحمن بن أوجسة عن البراء بن عازب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من منح منيحة، من منح منيحة. Menene wannan ma'anar? Shine wanda ya ba da aran akuya a je a tirke ta, a tatsi nonanta, in bayan an gama tatsan nonon sai a sake dawo mai da ita. Ko raƙuma ko saniya da suna yi. Ban san mu yanzu nan ba, abubuwa sun fara nisa, amma dai mu muna yara ya faru. Kamar daga makota za a iya karɓo sabuwar akuya da ta haihu, a kawo ta gida, a ɗaure ta a gidanku, a tatsi nonanta, a tatsi nonanta, a yi dakashi da shi wannan nonon. Bayan kun gama tatsan nonon sai ku mayar da ita wannan akuya. Ya halatta.
Kawai iya abin da za ku amfana shine me? Wannan nona. Shine man manaha manihatan, wanda ya ba da aron wata akuya ta je, kamar ana iya ara sati ɗaya, sati biyu, amma fa bata zama mallakinka ba ita akuyar. Me aka iya halatta ma a tare da ita? Ka tatsi nonanta ka amfana da shi. Ina ba ta bayanci wannan. Au na au hadda zuƙaƙan, ko ya shiryar da wani mutum hanya, wanda ya wancan kyautar ya ba da wancan aran, ko ya ba da wancan kyautar ta nono. Ina fata an bayanci wannan, duk ma'anar kenan. Ko ya shiryar da wani wani lungu da zai wuce, au qala tariqan, ko kuma ya ce ya shiryar da wani hanya, kana lahu idul itaqi nasamatin, to yana da lada gwargwadon mutumin da ya yanta rai. Yana da lada gwargwadon me? Mutumin da ya me? Ya yanta rai. Nasama shine rai. Lafazin zuqaqun jam'insa shine azikka. In ka ce me? Jam'insa shine me? Azikka shine lunguna ko? Zuqa kuma zama mai lungu. Allah ya sa mu dace. To idan ka ba wa wani akuyarka, yanzu galibin mu nan da wahala ma ka samu wanda yake kiwon akuya din, sai ɗaiɗai ko shanu. Duk mutane yanzu ba wannan sana'o'in suke ba. Amma su da yake ana rayuwa ne dole da dabbobi din, ana yi sosai. Wani aminin ka sai ce, kaga wannan saniyar tawa tana da ruwa na nonon shanu da yawa, ka je ka tatse nononta, na baka ita daga nan har wata ɗaya, in ka gama tatse nonon shikenan ka damun da akuyata, da damun da saniyata ko akuya ko abin da ya kama da haka. Yanzu menene kawai halal shine wannan nonon. In ka gama kuma ka dawo masa da akuyarsa ko saniyarsa yanda ya kamata. Ko nonon in naƙa ce ko raƙuma ko ka da ka dawo masa da raƙumarsa. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne, don kaga ladan yin haka kamar wanda ya yanta mai bawa. Ka shiryar da wani mutum kan hanya, shi ma kana da ladan kamar wanda ya mai ya yanta mai rai. Ko wani lungu mutum ya ɓata ya rasa yadda zai shirya wata hanya biyu, idan zai iya gane kwatance kawai kwatanta masa ya gane, kana da ladan. Musulunci shi so yake ka samu alheri. Ai yan qur'aniyun ba ƙaramin yan bakin ciki ba ne. In ba irin a ina zaka samu irin wannan ladan in ba labarin annabi ne ya gaya maka ba? Ina ka san shi? Babu shi a qur'ani. Allah ya samu dace. An gane wannan? To kana da ladan haka. Qala al-imam al-bukhari rahimahullah, حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله بن رجاء قال أخبرنا عكرمة بن عمار عن أبي زميل عن مالك بن مرثد عن أبيه عن أبي ذر يرفعه، يا daga darajar zuwa ga annabi. قال ثم قال بعد ذلك، sai ya ce bayan nan, la a'lamuhu illa rafa'ahu, ban sani ba bayan wannan in ya faɗi wannan hadisin sai ya ɗaga darajarsa. Qala, sai ya ce ga bayanin hadisan, ifraguka min dalwika fi dalwi akika sadaqatun. Ka ci ko gugarka da ruwa, sai ka ga abokinka shi ma ya zo ɗiban ruwa, sai ka kwarara masa ruwan. Shine ma'anar. Ma'ana ruwanka ne na amfani ka ci ko ka jawo daga rijiya, sai ka ga wani ɗan uwanka yana buƙata, irin dai abin da Annabi Musa ya wa wancan 'yan mata guda biyu. Sai kawai ka ce, a to ai gashi yana buƙata, kai kuma sai ka tuttuɗe masa wannan ruwan zuwa tasa gugar. Shine ifraguka min dalwika fi dalwi akhika sadaqatun, wa amruka bil ma'ruf wa nahyuka anil munkari sadaqatun. Umarni da zaka bayar da kyakkyawa ko kai hani ga wani aiki da ake aikatawa mummuna, shi ma kana da ladan me? Sadaka. Wa tabassumuka fi wajhi akika sadaqatun. Kawai ka kalli dan uwanka sai ka dan yi murmushi ya ji daɗi a ransa, shi ma za a rubuta ma ladan sadaka. Sabanin ka turbuna kuni ko shine abasa wata walla, kawai ka ga mutum ka ɓata rai. Ko abokin mutum saɓani kuka da shi, yana da kyau in ka gan shi ka ɗan yi murmushi. Turawa haka suke. Bature bai san sallama ba, ba zai yi ta ba, amma ya ce hi, ka gani, shi ba ruwansa. Bature kawai zai ganka ya ɗan yi murmushi haka, ai da daɗi ko akan mutum ya ganka ya ɓata rai. Kuma galibi Yan ɓatare sun fi yawa a mota. In mutum ya ga ya hau babban mota, kawai zai cukkunu, musamman in ya zo junction, wai shi kar a mai magana, shi ga isasshe, wani girman kai kama shi. Wala tamshi fil ardi madha innaka lan takhriqa al arda walan tabluga al jibala tula. Kar ka zama mai girman kai. In ka ga mutum, akalla dai dan Allah, kaga dai koyarwar musulunci ce, akalla ka dan yi murmushi, ka dan yi dariya haka ko. To kuma kar ka zama munafiki da kaga yar mutane, kaga wannan dariya ce mai manufa kenan. Yawwa, yawwa, kar ka jawo. Ka je hadisi ya ce in ka gani kai murmushi, ai kaga cewa kai wajha akika, ko ba ka ba ne? Kuma kar ka ga matar mutane ka dinga mata murmushi. A ba wanda ya aike ka, ba wanda ya aike ka wannan, ba wanda ya aike ka wannan. In budurwa ce an muku baiko ko an baka dama ka kula ta, to wannan dama ai zaka je da murmushi ko dan ta san kai mutumin arziki ne, ba mutumin banza ba ne kai. Yawwa, ba daidai ba ne kullun kai ka zama fuskar ka ta shanu a turbine babu.